Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ba zan saki bidiyon waƙar batsan da na yi ba sai a watan azumi, so nake kuna yin buɗe baki ku je ku kalla. Inna lillahi. Yanzu yanzu Soja Boy ya saki wani zazzafin bidiyo kamar yadda ya bayyana cewa bidiyon waƙar batsan da ya yi ba zai sake ta ba sai a watan Ramadan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, watan Ramadan wata ne na bautar Allah, wanda duk saɓon da kake a watan Ramadan ya kamata a ce ka daina. Sai dai kuma a halin yanzu shi Soja Boy a watan Ramadan ɗin zai sa mutane su kalli abin da bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan bidiyon da za mu saka maka a yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda lamarin ya faru a dangane da sakin wannan waƙar ta Soja Boy ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Tufa babbar magana yau ake yin ta. Mawaƙi Soja Boy ya bayyana cewa ba zai saki bidiyon waƙar batsan da yi ba sai a watan Ramadan 10 ga azumi. Kamar yadda a yanzu haka wannan waƙar da ka sani mai sauraro ta ƙunshi baɗala a ciki da kuma iskanci. Kamar yadda a yanzu haka mawaƙin ya fara sakin short ɗin bidiyoyinta, hakan ne sa ba zai saki full ɗin bidiyon ba sai a watan Ramadan. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, dan Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya min sharing, saboda ina so bidiyon ya je nisa. Dukkan ku, duk al'ummar musulmi, muna so za mu yi wa Allah aiki. Bawan Allah ga da yake kan screen ya ɗauki alkawari, ga caption nan ya rubuta zai saki wata bidiyo ta waƙar iskanci da cikin azumi. To yana so yi fito na fito da Allah. Abin da muke so da kai, dan Allah, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga ana yin wani abin ki wanda bai da kyau, in dai zai iya da hannunsa ya kau da shi, in zai iya yi wa'azi a bari, in bai iya kuma ya bashi a zuciyar shi. To da ni da kai akwai abin da za mu wannan hannun naka duk lokacin da ya zo ya dora wannan abin, dan Allah kada ka mai sharing, kada ka mai liking, sannan kuma in kana follow shi ma kada ka je ka follow, saboda idan ka je kai wannan ka aikata wa'annan ababen, kai mai liking, kai mai share, da kai da shi duka ɗaya kuke a wurin zunubi. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayri innakum idhan mithluhum. Duk lokacin da kuga ana yin wani abu na izgilanci, wanda ana yin izgilanci da addini ko da ayoyin Ubangiji, Allah subhanahu ya ta'ala ya ce kada ka tsaya a wurin, kada ka tsaya ka saurara, ka wuce. Amma idan ka je kana mai liking, kana mai sharing ko kana mai following, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da kai da shi ɗaya kuke wurin zunubi. Saboda ɗan uwa, ka yi wa Allah aiki. Maybe a rayuwanka ba ka taɓa yi wa Allah aiki ba. To wannan lokacin da za ka yi wa Allah aiki, hannunka ga ka bari ka matsa mai, ka report page nashi. In ya sake, ka report, kada ka bari ya yaɗa mana fasadi a cikin azumi. Muna roƙon Ubangiji Allah da yake ɗaure shedanu a cikin watan Ramadan, Allah ya ɗaure shi, ya kada ya bashi ikon ya aikata abin da yake so ya aikata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan rahoton ya kasance daga bakin wannan bawan Allah. Kamar yadda a yanzu haka na san cewa ka ji dukkan abin da ya bayyana. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya shiryi Soja Boy ya daina aikata wannan abubuwan da yake, domin kuwa a halin yanzu irin waɗannan abubuwan ba su da kyau ko kaɗan, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna mai nasiha akan abin da yake aikatawa ba shi da kyau, amma shi a halin yanzu bai daina ba. Mutane da yawa suna ta maganganu akan haka, wasu da yawa a yanzu haka suna ta fatan Allah ya shirye shi, wasu kuma da yawa a yanzu haka suna ta fatan ya kamata a ce hukuma ta zo ta kama shi.
Domin idan ba haka ba, ba zai daina aikata abubuwan da yake yi ba. Wasu da yawa suna ta maganganu a kan haka, wasu kuma da yawa a halin yanzu suna ta fatan cewa wannan lamarin da yake babu batun gaskiya kuma babu batun shiryuwa a ciki, domin kuwa ya yi nisa. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa wannan mawaƙin wato Soja Boy a kan irin waɗannan abubuwan da yake aikatawa a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka, kuma kai ma mai sauraro na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.